Tsarabar azumi rana ta 8, dan Allah daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowa ya saurari wannan bayanin, ko bai shafi matsalar ka ba ka tura wasu, domin na tabbatar mutanen duniya da yawa suna fama da wannan matsalar. Shi yasa wasu da yawa wallahi ana rasa su, suna ta mutuwa akan irin wannan matsalar. Tsarabar mutuwa tsaraba ce akan masu matsalar ulcer, estoma, zafin ciki, rikicewar ciki, ƙaba da duk wani matsalan cikin Allah da ya yi wannan haɗin an wuce wannan matsalar. Kuna ta ɗan uku Baban Gida S Naira likitan mata. Ba tare da ɓata lokaci ba, masu buƙatar lambobin waya na ko shiga group ɗina ko kuma ganin abubuwan da nake taimakawa da su na yadda ake haɗa magunguna, su shiga waɗannan hanyoyin: Facebook ko TikTok ko kuma YouTube. Da farko, masu fama da ƙwarsa, za a nemo ayaba mai kyau, amma ɗan yawon da ko alaman nina ba ta yi ba. In aka nemo wannan ayaban, a ta ɓare ta da ƙarfin tsiya, da wahala za a ɓare ta. In aka ɓare ɗan cikin ayaban, a shanya shi ya bushe, sai a mai da shi gari. Kullum a sha cokali 1 na garin da cokali 2 na zuma, kwana 30, safe da yamma sau biyu za a sha. Sannan a nemo bagaruwa da ganyen da garin ɓaure, da garin bagaruwa da garin ɓaure da garin marke, a mai da su gari su ma dukansu. Ko ba a samu yin wannan haɗin ba a yi na farko, a mai da su gari dukansu, su ma a dinga sha da madara so biyu a yini, in Allah da an. Asibitin gyara maza da mata, ga kaya nan kala-kala, masu sayan ɗaya da masu sari. Yau Bosho ya kawo mana ziyara wannan shago. Ga kaya nan kala-kala daban-daban domin gyara uwar gida, amarya, 'yan mata, zaurawa da shi kan shi mai gida. Ga sunan iri daban-daban. Ku ɓullo wurin Baban Gida S Naira likitan mata ku yi sari. Yawa Bosho, Bosho sunanka ya fito. To saboda haka ga Bosho nan, shi ma ya ce kowa ya fito a sari kaya. Wannan babban shago namu na Baban Gida S Naira likitan mata, akwai magunguna kala-kala na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na gyaran jiki, na komai kala-kala, na matsi ki koma budurwa yar uwa. Idan an yi please call me da miss call, ki dawo ainihin receiving. To ga sunan, ga kuma YouTube channel ɗinmu nan, ga Twitter, ga lambobin WhatsApp nan, ga komi nan. Ingantaccen sahihin maganin dafa kaza. A yanzu dai iska mai kaɗa, babu wani magani na dafa kaza original mai kyau wanda zaki ci kaza ki san kin ci kaza, wanda zaki ci kaza yar uwa ki ji ainihin ƙaramar hukuma tana tuɗa, wanda zaki yi daɗi fiye da yanda kike yarinyarki, wanda zai ƙara miki taste, wanda zai tsuke ki, ya game ki, ya haɗe ki, wanda mai gida zai shiga yar uwa ya kama ihu sai kin rufe mishi baki, wanda mai gida zai baki babban matsayi, zai miki tawaye. Hajiya Maryam Lagos ta ce a kecere ni maganin cikan nono da ɗuwawu. Idan akan nono zaki shan shi, akwai yanda za a miki bayani. Idan akan ɗuwawu, akwai yanda za a miki bayani. Wannan maganin ingantacce ne, irin masu siffar mu ta maza, kin zama kala ta yar uwa, ƙirjinki irin nawa, shafi mulera. Idan kin juya bayan kamar an ɗaura mama allo zane. To yar uwa, sai ki taimaki kanki, ki agaji mai gidan ki ko ki agaji saurayinki, saboda ki in kin yi kalata ba a gane gaban ki balle bayan ki, wallahi ba mai ɗauka. Yan uwa, kun san garkuwa sirrin jiki kuwa? To wannan shine sabulun garkuwa sirrin jiki. Sabulu ne mai taimakawa ɓangaren duk wani irin ƙaiƙayi, kuma kamar shi mai bin kada sharri, ko kuma irin karya sihiri, ko kuma taimako da kwarjini da mallaka da ɗaukaka da hasken taurari. Ka shiga wuri ga manyan mutane na duniya, amma ya zama na mutane kansu sun koma, ya koma kanka, hankalinsu yana kanka, kowa burinsa ya mu'amala da kai, alherai ta kowane ɓangare. Yanayin mayan da mutane za su ringa haba haba da kai, zaka ga ya canza. To garkuwa sirrin jiki yana da kyau ƙwarai da gaske, kuma yana da inganci. Sirri ne, laƙani ne wanda duk wani mutum mai son ci gaban rayuwarsa zai so ya mallaki wannan. Wannan sirrin yana da kyau ƙwarai da gaske, amma ba na 'yan kasuwa. In dai kun saya mai kyau wanda muke karɓuwa wurin malamai daga Baban Gida Naira likitan mata, to duk wanda, sai dai ba kowa zai iya saya ba tsakanin da Allah, saboda yana da tsada. Shine kawai, yana da tsada. Amma in dai mutum zai iya daurewa ya siya na ƙwarai, garanti mai kyau mai inganci, to tsakanin da Allah zai samu alkhairai na rayuwarsa, zai samu ci gaba, zai samu farin ciki, zai samu ɗaukaka da nishaɗi da natsuwa da komai. Sannan ga kuma sirrin ɓoye. Sirrin ɓoye na saba tallata wa mutane shi. Abin da ya samu ka daina karɓo shi wurin malamai wannan sirrin ɓoye, to gaskiya dalili biyu ne.
Dalili na farko, mata da yawa sai su ta'azabtar da mazajensu ko kuma kishiyarsu da shi ko abokin mu'amala. Sannan ne kuma sai ya zama na 'yan kasuwa suna kwaikwaya, suna yin jabo, suna yaudarar mutane da shi. To waɗannan dalilan suna sa aka daina sirrin ɓoye. To kuma yanzu saboda mutane da suke damuna, Babangida S Naira likitan mata, dan Allah oga, sirrin ɓoye nake so kaza. To an dawo da sirrin ɓoye, gashi nan bisa amana. Duk wanda za ta yi amfani da sirrin ɓoye, ta san za ta yi amfani da shi ne domin ta samu farin ciki a rayuwarta, ta samu zamantakewa mai kyau, ta samu mu'amala da matsayoyin mai gidanta, saboda mu'amala da wannan sirri mai suna sirrin ɓoye. Saboda haka ga sirrin ɓoye nan an sake dawowa da shi 2024. Idan kin mallake sirrin ɓoye, na tabbatar kin kece reni, na tabbatar cewa duk wani matsaloli ko wani damuwa ko wani rashin jituwa ko wani walakancin namiji, kin kece reni, kin wuce shi. Saboda haka sirrin ɓoye gashi nan a kamfanin Babangida Naira likitan mata. Kun san hatimi hatimi ne, wani sirrin ɓoye za ka ga ba haka hatimin sa yake ba. Dan Allah a tura wasu su kalla su.